Ya ce ma 'yan ƙasa na gode, ya ce musu na gode da kuka bani iko wa'adi na biyu, na gode ma jam'iyyun siyasa da suka mara mini baya, musamman shugabannin waɗannan jam'iyyun. Kuma ya yi kira da 'yan ƙasa su haɗa kai domin mu fuskanci manyan ƙalubalen da muke da sunan gabanmu, musamman na rashin tsaro da tattalin ilimi da duk irin abubuwan da yau 'yan Nijar suke fama da su. 'Yan ƙasa fa sun ba ma gungun mai rinjaye 'yan majalisa guda 118, sun ba ma President Isufu kashi 48 cikin 100 a zagaye na farko. A lokacin da aka ba da wannan sakamakon ba su yi watsi da shi ba, sun amince, sun je sun ba da sunayen 'yan majalisar dokoki nasu, sun je sun nemi 'yan takara wanda ba su yi nasara a zagaye na farko ba don su zo su ba su ƙarfi. Bayan da suka rasa wannan abubuwan duka ne suka ce su zaɓen bai yi ba, kuma ba su amince da sakamakon ba, kuma suka shiga wannan dubara tasu. Ba mu da wata matsala, 'yan adawa 'yan ƙasa ne. Muddin sun yarda da hukumomin da suka hito sakamakon zaɓe suna da buƙatu na 'yan ƙasa kuma 'yan siyasa. Mu mun yi shekara 20 muna adawa, kuna muna magana da masu iko, ba mu da kowace matsala mu je mu yi magana da su. Sai dai 'yan uwan namu na adawa na yanzu sun sa kansu tsaka mai wuya, sun ce daga rana 1 na watan Abril su ba za su ƙara magana da mu.